Ɗalibai, barkanmu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Darasin da za mu tattauna a kai yau cikin wannan harshe na Hausa a ƙarƙashin wannan batu na nahawu shine na biyu daga cikin ire-iren aikatau da muka lissafa ko muka yi bayani a baya. A farko mun ce akwai aikatau so karɓau, na biyu kuma akwai aikatau ƙi karɓau. A yanzu za mu gabatar da wannan darasi ne akan aikatau ƙi karɓau. Da Ingilishi ana kiransa intransitive verb. Idan aka ce aikatau ƙi karɓau, kalma ce ta aikatau da ke bayyana a cikin jimla amma a ƙarshe. Daga cikin misalan da za mu iya badawa a nan a ƙarƙashin misalai na aikatau ƙi karɓau, wato intransitive verb, sun haɗa kamar haka. Na farko, ana iya cewa motar ta wanku. Motar ta wanku. Wanku a nan aikatau ne. Wankuwar ta koma ne can kan mota. A ce masarar ta gasu. Masarar ta gasu. Nan gasu aikatau ne, sannan kuma aikin ya koma ne kan masara. Misali na uku, ana iya cewa akuyar ta bugu. Akuyar ta bugu, wato bugun ya koma kan akuya. Haka kuma za a iya cewa ƙafar ta karyu. Ƙafar ta karyu, wato karyawa, karyu a nan aikatau ne, sannan aikin kuma ya koma kan ƙafa a tun farkon jimla ɗin. Haka kuma za a iya cewa gidan ya ginu. A nan ginu aikatau ne, sannan ginu ɗin, wato aikin da ke cikin wannan kalma ɗin na ginu, ya koma kan gida ne. Haka za a iya cewa ɗakin ya sharu, wato sharu ɗin a nan ya koma kan gida ko kuma ɗaki da sauran wuraren da duka aka share har ya sharu. Duka waɗannan misalai da na ba da da kuma wasunsu suna samuwa ne a ƙarƙashin aikatau ƙi karɓau, wanda a English ake kiransa intransitive verb. Idan masu sauraro za su iya tuna cewa mun yi bayani akan aikatau, kalma ce ta nahawu wadda take nuni ga aiki, wato duk wata kalma da take ɗauke da aiki a cikinta ita ake kira aikatau. Sannan mun yi bayanin cewa aikatau sun rabu kashi biyu: akwai aikatau so karɓau, akwai aikatau ƙi karɓau. Allah sada mu da alheri. Har kullum naku Yakubu Muhammad Harun ke fatan za mu sadu a karo na gaba. A ci gaba da sharing, a ci gaba da subscribing, a ci gaba da liking.